Akwai saƙo da muka isar zuwa ga ya baba na Jos, mai Muslim Muslim. Kuma alhamdulillahi saƙon ya isa target ɗin da muke nema. To akwai wani muridinsa, Taisirul Allama, ya fito ya yi maganganu. To na zata zai warware abin da ilimi ne, iyaka kawai zagi na yayi, zage-zage da sauransu, ya sauka. To shi kuma zagi ai babu university zagi. Alali ina bin ka bashi fa, muridin ya baba na Jos, muridin ya baba Taisirul Allama, ina fa bin ka bashi, ka manta ne? Ramadana 3 kusan da suka gabata ka fito ka taɓa wani ɓaramɓarama akan salatu tahajjud. Kuma ko Ramadanan da ya gabata mun yi wannan abin da kai. Ɗaya daga cikin matasan malamai a ƙasan nan ya nemi a turo masa daga cikin malamanku. Ni na ce a bani kai mu zauna minti 15 ne kawai, minti 15 zalla ya isa. Kawai tambaya ɗaya nake da shi da kai maganan akan sallan tahajjudi kace biɗa ne. Shine tambayan ɗaya zan maka, kamun bayani kuma ka karyata hadisin da yake cikin Abu Dawud wanda ya zo ka san matsayinka, cewa ta yaya aka yi sallan tahajjudi ya zamo biɗa alhalin Annabi ya taɓa yi? Kuma ta yaya aikin Umar zai koma biɗa bayan Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin? Kuma me yasa sallan tahajjudi ya zamo biɗa, kiran sallah na biyu a ranar Juma'a bai zamo biɗa ba, alhalin a zamanin Annabi kiran sallah ɗaya yake har ya rasu? Abubakar ya zo har ya rasu kiran sallan Juma'a ɗaya ne. Umar ya zo ya rasu kiran Juma'a ɗaya ne. Usman ne mai da kiran Juma'a guda biyu. Me yasa kuke kiran sallan Juma'a sau biyu a masallatai yanku? Shi ba ku ce biɗa bane. Me yasa sallan tahajjudi ta zamo biɗa? Kaga wannan tambayan? Kaga wannan tambayan? Ko shugaban su, ko shugaban ƙungiyar na gargajiya na ƙasa, Allah bai da amsanta, bai da amsa, ba shi da amsa. Ballantana muridi. To muridi Taisirul Allama, ka zage ni, ka zagi iyayena, to amma ka manta ni fa zagi turare ne yanzu. Wallahi ni yanzu zagi turare ne a jikina. In gari ya waye ba a fesa mun ba, bani jin daɗin tafiya. Yawa, saboda haka ba university zagi a ƙasan nan da wajen ƙasan nan. Yawa, yawa, shine kuma in zagin za a yi, kaga ai mu 'yan Bauchi ne, 'yan Bauchin ma 'yan Jahu, a Jahun ɗin ma 'yan Yamawa. To amma ba university zagi ne, shi yasa ba za mu zage ka ba. Allah ya sa mu dace. Akwai dalilin da ya sa kaga mun yi raddi wa ya baba naka. Ya baba, Allah ya kyauta. Wato shi ya baba na Jos da kaga mun masa raddi akan abubuwan da yake na Muslim Muslim da ke faɗa, rusa musulunci yake ba da kariya wa musulunci yake yi ba. Akwai dalili, akwai dalili. Zan gaya maka wasu dalilai guda uku, ka koma ka je ka yi bincike a kansu. Ka ce shi babba ne, saboda haka bai kamata babba a gaya masa magana ba. To amma ni abinda na sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam wato ainihin Tirmidhi ya rawaito da Ibn Majah, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi, yace ala la yamna anna ahadakum rahabatun nas. Annabi yace kada ɗayan ku tsoron mutane ya hana shi an ya kula bi haƙƙin, ya faɗi wani gaskiya, izara ahu, idan ya gani, au shahidahu, in ya gani da idanu ko yi mushahada da abun, wai zamana yana da shaidan da zai iya bayarwa wannan abun gaskiya ne. Fa innahu la yuqarribu min ajalin. Wannan rashin faɗan gaskiyan da tsoro da yake ji da ganin girman rawanin wani ba zai matso masa da ajalinsa ba. Wala yubaidu min rizqin, ba zai kuma ne masa nesa da arzikinsa ba idan ya kasance faɗi wannan gaskiyan ko kuma ya tunatar a kanta. Ka ji wannan? To wannan dalilin gaskiyan yasa muka yi nasiha.